Shagari domin ba da tallafi na kuɗaɗe, na abinci da kuma maganuka ga marasa lahiya. Kama da muka gani a baya cewa wannan foundation ne wanda kamar da kowa gani da ta Taib Al-Aswadi Foundation, wata foundation ce wadda ba ma nan Najeriya ba, suka ɗauki nauyin ba da tallafi da kuma taimakawa ga mutane masu buƙata. Kamar yadda muka sani, jihar Zamfara daga cikin jihohin da ke buƙatar irin wannan taimako, kasancewa irin tashi-tashi hankaluka da ake fama da su. So a yanzu za mu ba da maganuka waɗanda suke an riga an ba da, misali kowane mara lahiya an ba da umarnin ga kalan maganin da kamata ya sha da kuma kuɗin da za mu ba su. So za ku ji ƙarin bayani yadda ya kamata a raba maganukan daga bakin a ɗaya daga cikin lokacin da muke tare da su.
Rahmanir Rahim. Wannan ƙungiya mai suna Dr. Taiba Al-Sayudi Foundation, wanda yake ƙungiya ce wanda wasu daga ƙasar waje suka ga ya kamata su taimaka ma jihar Zamfara a wurin wannan lalura da muke ciki ta insecurity da yanayi da ake ciki na rayuwa. Suka ga ya kamata su aiko da nasu contribution domin baiwa ko kuma taimaka ma marasa lafiya daga magunguna da kuɗaɗe, gwargwado dai mata yasar abin da Allah ya taimaka zuwa gare su. Akwai kuɗi, akwai magunguna waɗanda ya haɗa da magunguna na malaria na yanayi da muke ciki, akwai kuma na ciwon wata na lalura, tun da dai kowane dai magani mun san yadda ya kamata mai contributing, mai distributing nashi ga marasa lafiya. Insha Allah za mu fara daga wannan asibiti ta asibitin Shagari, wadda su ne first benefit. Muna fata kuma Ubangiji Allah ya saka mu waɗannan mutane da alkhairi na wannan contribution da suka yi. Allah ya sa alkhairi.
Mu ji sunan malama.
Sumayya Muhammad.
Malama Sumayya Muhammad, ga ki cikin asibitin Shagari. A ba ke ce a baki da lafiya?
A yarinya ta.
To gashi ba tsamo ba tsammani kin samu tallafin kuɗi daga wata gidauniya. Shin wani farin ciki yake ciki?
Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.
Ko kin tsammanin za ki samu wannan kuɗi?
A'a wallahi, amma dai ko da yaushe muna fata ga Ubangiji. Gaban ka bai taɓa kuce ma, kuma mun samu, alhamdulillah, muna godiya ga wannan ƙungiya.
Wani kira zaki da wasu ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da gwamnati domin su ci gaba da tallafa ma marasa ƙarfi ire-iren ku?
To muna fata da buri su yi kwaikwayo da irin wannan ƙungiya, domin al'umma suna cikin hali na rashi da babu. In an ka tallafa fa mutum da magani ko kuɗin abin siyan maganin, alhamdulillahi zai gode musu, ya gode ma Allah, ya yi farin ciki da ko dan ya samu abin da zai sai magani da abinci.
Ko za mu so mu ji sunan maman? Hajiya Hindatu. A to gashi yau kin samu tallafi a wata gidauniya da ta ba da tallafin magani da kuɗi. Wani farin ciki ke ciki a wannan lokacin?
Wallahi na ji daɗi, kuma na koma na ji daɗi. Allah shi albarka, Allah shi inganta, kuma Ubangijin girma Allah shi sa a dace, Allah shi maku albarka dukanku.
Da me da me kika amfana?
Na amfana da magani da wanga tallafi.
Nawa?
Na yau a wallahi ban san ko nawa bane don Ban buɗe ba wallahi.
Baki buɗe ba kenan? To ya kamata ki buɗe.
Amma na dai gode, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya.
Allah ya sa.
To sunana Aisha Abubakar.
Malama Aisha Abubakar, ga ke an same ki a cikin asibitin Shagari. Shin wannan ƙungiya wani tallafi ne ta baku?
Ta ba mu 5,000 da magani.
Maganin?
Maganin rashin lafiya.
Da kuma?
Da kuɗi.
Hannawa?
5,000.
To wani farin ciki ke ciki a wannan lokacin?
Gaskiya na farin ciki, na murna, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ko kin yi tsammanin za ki samu wannan kuɗin?
Gaskiya ban yi tsammani ba, saboda na kama mara lahiya, ban taɓa tunanin zan samu ba.
To wani kira za ki yi ga sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi domin su rinka tallafa ma marasa lafiya ire-iren ku?
Gaskiya ina kira gare su, duk wanda Allah ya hore mu har da yanzu wanga raɗaɗi da ake ciki na wannan yanayi, dan Allah su taimaka ma talaka wanda baya da shi, ya ire-iren mu masu rauni. Yanzu ga nan na kawo yaro baya da lafiya, kuma sai a hankali, amma yanzu na iske wannan ba zato ba tsammani, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.